To fa, Iraniyawa za su fara operation dukan banki na amma na America. Idan ba ku sani ba, ku sani. Yanzu muke samun wani labari, na shiga cikin Twitter na ga wani post na su da suka posting akan cewa ƙasar America ta kai wa wani babban bankin su da ke cikin ƙasar Iran mai suna Sepah, ta daka mai wawa. To su ma sun yi warning wa ƙasashen duniya, duk wanda ya san cewa yana kusa da bankin America da ke Middle East, to ya gaggawan barin wajen. So mu ma na ga cewa ai muna da 'yan uwa da abokan arziki da suke ayyuka a Qatar, Dubai da sauransu. So wallahi kun san da halin mutanen nan. Sun yi sanarwa akan cewa idan ka san cewa kana aiki a cikin Bank of America ko kuma wani banki ne, Citibank, kai ko wani banki ne a ƙasa a Middle East na America, to kai gaggawan 1 kilomita daga wannan banki, ka matsa daga wajen, domin za su daka mai wawa. Kamar yadda suka kai masa hari, kun san halin mutanen nan, idan suka ce fa za su yi, za su yi. Idan suka ce za su yi, za su yi. In kana kusa da wajen, a aiki kake a wajen, yi ƙoƙari ka san kare da za ka yi ka bar wajen. In kuma kana da shago a kusa da wajen ne, tattara ina ka ina ka ka koma gefe, domin kan wuta ta zo ta fallatsa ma. Yawwa. Kuma a gefe guda akwai sakataren menene harka yaƙi na Amerika, ya yi sanarwa akan cewa su fa duk wani musulmi da yake da ra'ayin musulunci, to fa shi da shi suke yaƙi. To shi yasa a kowane lokaci masu tunanin cewa ai Amerika tana yaƙar 'yan Shi'a ne, wala ba 'yan Shi'a suke yaƙa ba, inda kai musulmi ne. To ni abin da yake ban mamaki, ita Amerika me haɗinta da musulmai ne? Me muka yi mata ne haka take kai mana hari ne haka? Yanzu ka duba ƙasar mu Najeriya, irin sharrin da suka zo suka kulla, suka ce ana kashe Kiristoci kaɗai, za su zo su taimaka wa Kiristoci. To mu musulmai ba mu da rai ne? Mu fa ba yi mu kanmu ba ne ba mu gama a musulmai. Mu ma mun waye gari ne muka ga kanmu kawai a musulmai. To bayan da za ka zo ka ce za ka canja mu, kamar yadda mu yanzu ba mu isa mu je ƙasar Amerika mu ce mutanen Amerika lalle sun daina addinin da suke ba, ko kuma sai sun daina abin da suke ba. Su gaskiya wannan cin zali ne. Amma jama'a, ya kuke ganin wannan abin? Wannan cin zali ne ko abin da suke shirin yi daidai ne? Sannan kuma abin tambaya a nan shine, Iraniyawa da aka je aka fasa musu bankin su, wata ƙasar Iran kenan, an fasa mata banki jiya da dare. To yau ita ma ta ce za ta ɗauki za ta mai da martani. Abin da za ta yi yayi daidai ko bai dace ba? Domin an je an fasa mata banki, to ta gaya wa mutane, domin ta ce ita a addinin musulunci haramun ne kawai ka je ka kashe mutumin da ba ruwan shi. To ita duk abin da za ta tana sanarwa mutane cewa zan kai hari waje kaza, idan ka san cewa kana kusa da wajen, to ka tashi a wajen. So hakan da take yi daidai ne ko ba daidai ba ne ba? Sannan kuma jama'a, wannan abin da Amerika take yi na takurawa musulmai, me muka yi mata? Da Allah wa zai iya gaya mana abin da musulmai suka yi wa ƙasar Amerika? Saboda a tunani na cewa kamar yadda take da super power a hannunta, ai ya kamata ta yi adalci. Duk abin da ya zo a duniya ta yi adalci, kamar yadda Allah subhanahu wataala in ya tashi ba kuɗi, ya tashi ba mutane kuɗi, baya bambance wannan Kirista ne, wannan musulmi ne. Ko da kai Kirista ne, za ga ya baka kuɗi. Ko da kai musulmi ne, za ga Allah ya baka kuɗi. To me yasa ita America da take da super power ba za ta yi haka ba? Duk da na ga an ce yanzu in kana magana akan Iran wa ana zuwa a kama ka. To ai sai dai mu a kama mu. Wallahi sai dai a kama mu. In dai akan wannan abin ne, wallahi an daɗe ba zo an kama ni ba. Sai na farko abin da muka gani shi muke zuwa muna faɗa. Domin na an cewa ana kawo mutane a Najeriya mutum yana magana akan abin da ya shafi Iran. To ya za a yi ba za mu yi magana? Ai ba mu muke faɗa ba. Duk abin da ka ga an zo an faɗa, ai a duniya kowa ya ga me yake faruwa. In ba sa so a faɗa, to su daina abin da suke mana. Mu ne yanzu na farko zaman lafiya shi muke buƙata da kuma adalci. Yawwa, domin wasu Allah ya ba su dama sun ƙi yin adalci sai zalunci. Ga wani talla da na kawo muku na wani mining da za a raba wasu kuɗaɗe. Ga mai buƙata, ka kalli bidiyon nan har zuwa ƙarshe, za ka ga yadda kai ma za ka je ka buɗe domin kai ma ka samu ka shiga ciki ka samu abin da za ka samu. Zan nuna muku yadda za ka cire kuɗinka zuwa daga coins ka dawo da shi zuwa dala, daga dala kuma ka dawo da shi zuwa naira ko kuɗin ƙasar ka. Yawwa, kyauta ne ake raba, ba kuɗi za ka sa ba, kyauta ne. Yawwa, kyauta ne, coins ne ake ba da. Duk bayan awa 3 za ka ringa danna mining, duk bayan awa 3. Ka kallo wannan bidiyon, za ka ji bayani duka gaba ɗaya da yadda za ka buɗe shi. Allah ya ba mu sa'a, ku yi sharing. Amma fa a ƙarshe ina muku tallan wannan mining ɗin mai suna Interlink. Mining ne wanda ya zo daga ƙasar Turai, wanda baka buƙatar ka sa ko sisi. Baka buƙatar ka sa ko sisi. Sun ware wasu maƙudan kuɗaɗe wanda za a raba wa mutane, amma ta hanyar mining. Sai ka dan duk bayan awa 3 za ka yi downloading application, duk bayan awa 3 ka danna mining, duk bayan awa 3 ka danna mining, za su baka coins. Wannan coins ɗin da aka baka shine za ka juya shi zuwa dala, daga dala kuma ka juya shi zuwa kuɗinka. Amma in baka iya ba, ni zan nuna maka yadda za ka yi. A ƙarshe Zan nuna muku yadda shi ake buɗe shi wannan Interlink ɗin. Dan haka kai ma ka yi ƙoƙari ka buɗe, kuma ke ma ki buɗe, sannan ku tuttura wa mutane wannan bidiyon domin wani ma ya gani, shi ma ya samu ya buɗe. Jama'a, ku kalli yadda ake buɗe wannan abu.
Mutane suna ce min, "Cizo, ake buɗe shi wannan product ɗin? Ni ma ina so in yi." So ka kalli wannan bidiyon tun daga farko. Na muku alƙawari zan nuna maka yadda zaka buɗe shi da yadda zaka danna mining har zuwa ranar da zaka cire dalolinka, ka je ka buɗe shagon ka, kai ma ya kasance kai ma ka mallaki shago naka na kanka. Kun gane? So abin da zaka shine a farko shine farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka download din wannan application din mai suna Interlink.
Wanda zaka shine
Bayan ka yi download din shi, zai tambaye ka cewa sign in ko kuma sign up, sai ka ce yes, sign up. Kun ga wannan da za ba? So bayan ka yi sign up, so zai nuna maka kai shi na gaba akan cewa ka sa kai creating ID number. Wannan ID number da ya aka ce ka sa, to za ka create number guda takwas zuwa tara ake so ka sa. Kan ka ga nuna ma ja kasa, ma'ana wani ya riga ya yi amfani da wannan number, sai ka canza wannan number. Yawa, idan ka sa haka za ka ga number da za ta yi, domin mutane da yawa sun buɗe. So bayan ka sa number da yayi, zai nuna maka continue a kasa, sai ka danna continue. Bayan ka danna continue a kasa, so me zaka yi na gaba? Kana danna continue ɗin nan, so zai nuna maka cewa kai creating another six number, ka sa, ma'ana ka ƙara sa wasu lambobi guda shida, ma'ana passcode. So sai ka sa lambobi guda shida. Bayan ka sa lambobi guda shida, za a ce ka ƙara maimaita wannan lamba da ka sa, ka repeat abin da ka sa iri ɗaya, sai ka ƙara maimaita abin lambar da ka sa guda shida nan. Kana sawa, zai nuna maka cewa continue, sai ka danna continue. Kana danna continue, zai nuna maka cewa sign up, kai sign in da email ɗinka. Sai ka danna wajen Gmail, sai ga email ɗinka, sai ka zaɓi email ɗin da zaka amfani da shi, sai ka sa email ɗinka. Bayan ka sa email ɗinka, zai ce maka, zai nuna maka cewa "I have got it", sai ka ce yes, sai ka danna okay. So kana yin wannan ka gama. Sai wajen mining nan wajen, nan ne wajen mining kamar da ke gani. Bayan ka danna mining, sai inda zaka je ka yi verify din fuskar ka, ma'ana shine KYC, a tabbatar da wannan shine account ɗinka ne, ta nan da zaka ba za su bari wani shiga ya saka maka kuɗi ba. Sai ka zo ka sa fuskar ka. Bayan ka sa fuskar ka cikin haske, kana yin wannan ka gama. Sai kuma most important abu guda biyu da za su yi wanda za su baka guda 1,000 kyauta. Ka ɗauki invitation code ɗina, wannan invitation code ɗin, sai ka taɓa wajen can sama, wajen kan mutum ɗin nan. Kana taɓa wajen kan mutum ɗin nan, zai ga a ƙasa ya rubuta maka cewa referral. Sai ka taɓa wajen referral. Kana taɓawa, to a nan wajen, ka ga nan wajen, sai wannan wajen zaka zo ka sa invitation code, wannan lambobin. Kana sawa, sai ka danna submit a gefe, gashi nan zaka gani. Sai ka danna submit. Kana danna submit, shikenan, wannan ka gama da shi, za su baka guda 1,000 take yanke. In ka duba za ka kana da guda 1,010 kenan. So kuma ana yin mining duk bayan awa 3, duk bayan awa 3 zaka dinga danna mining. Ka tabbatar da kai wannan abu. Sai abu na ƙarshe da zaka yi is very important, wanda suke ba shi ma 20%. A saman wayarka zaka ga wani kofi yana wucewa, wasu abubuwa suna wucewa, zaka ga wani kofi ya zo wucewa. Wannan kofin ya zo wucewa, ka dangwala shi. Kana taɓa shi, zai nuna maka sign in, sai ka ce yes, sign in. Sai ka nuna maka sign in, sai ka ce yes, sign in. To sai ka dan ja ƙasa wayarka, ka ja sama. In ka ja sama, za ka ga wanda aka rubuta pool. To sai ka taɓa wajen pool din. So sai ka ƙara ja sama, ka ja, ka ja, ka ja, za ka ga inda aka rubuta cewa ka zo ka sa invitation code nan wajen. Sai ka copy wannan invitation code din, sai ka sa a wajen. Kana sawa, to za su baka, za ka samu 20%. Gashi na a rubuce, za ka gani a wajen 20%. Wannan kyauta ne za su raba. Dan haka kai ƙoƙari kowa da kowa ya samu ya buɗe wannan abu. America ce ta kawo wannan abu, kuma ba na so ka yarda da abin da nake faɗa har sai ka je ka yi naka binciken. Kar ka yarda da abin da nake faɗa har sai ka zo ka yi bincike akan cewa abin da nake faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne. Allah subhanahu wataala ya ba mu sa'a. Ku yi share din wannan abin da na yi domin wani su gani, wani ma bai san da wannan abin ba. So mutane za su gani kuma su amfana. Allah ya ba mu sa'a. Jama'a, sai an jima. Ka tabbatar da ka buɗe wannan abin. Kuma na muku alƙawarin zan kawo muku abin nan har zuwa ranar da za a yi launching. Sun ce za a yi launching a ƙarshen wannan shekara. To kaga kafin wannan lokacin kowa ya tara abin da ya tara. Kuma zan nuna muku yadda za ku cire kuɗin ku, yadda za ku mai da coins ku koma dala, daga dala kuma ka mai da shi zuwa naira. Na muku wannan alƙawarin. Allah ba mu sa'a. Yi sharing.